Abin da kuke bayarwa na riba don ya ƙaru a cikin dukiyar mutane, kuɗin riba su ƙaru su yi yawa, Allah ta'ala ce fala yarbu inda Allah, a wurin Allah ba zai ƙaru ba. Duk yadda kake ganin riba ta taru ta taru kamar shikenan ko, fala yarbu inda Allah, a wurin Allah ba zai yawa ba, a wurin Allah ba zai taru ba. Wa ma ataitum min zakatin, abinda kuka fitar na zakka, abinda kuka fitar na haƙƙin Allah, wannan aikin da kuka yi na tsarkake zuciyarku, turiduna wajha Allah, kuna neman yadda Allah, fa'ula'ika humul mudhifun, wa'anda suke ba da zakka, wa'anda suke fidda haƙƙin Allah, su ne Allah yake ninninka masu. Fa'ula'ika humul mudhifun, su ne wanda Allah yake ruɓanya masu. Idan ka duba wannan, Allah ta'ala ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas, abinda kuka bayar na riba domin ya yawa a cikin dukiyan mutane, fala yarbu inda Allah, a wurin Allah ba zai yi ba. Ka ba da kuɗinka ya taru, wane ka ɗora masa kuɗin ruwa, wane ka ɗora masa kuɗin ruwa, wane ma ka ɗora mai kuɗin ruwa, ana ta tara maka kuɗin ruwa, ka kasa ganin ina kuɗin yake tafiya. Shine duk wannan cinikin da kake gani, a ba mutum keke napep, abubuwa ga sunan dai, ko a bashi kuɗi a je a ce kawo kaza, wasu lokuta ma a bashi bashi a ofis, bashin atamfofi da shaddodi, da ya karɓa aka rubuta ana bin shi kaza, wata kaza zai biya, nan take, tunda bai ul'ina ne, nan take sai a siya a hannun shi kuma arha. Can an jibga mai bashi, nan kuma an karɓe kayan kuma an tafi da su, ba tausayi. Irin masu yin haka, idan aka ce ana neman rahama Allah, hada su fa suna so, ko ba haka ba? Yanzu ina irin wannan, ina magana cewa wani batun rahamar Allah. Man la yarham la yurham, annabi ya ce wanda baya tausayi Allah ba zai tausaya masa ba. Idan muka zama ba mu da tausayi ga junanmu, tausayin Allah zai yi wahala gare mu. Saboda me? Ba mu tausayin kanmu. To Allah ta'ala ya yi wannan tsawatawa a mataki na farko. Mala ya ce wa hadhihi al-ayatul karima nazalat fi Makka. Ita wannan aya, wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas, aya ce makiya, ta sauka a garin Makka. Wa hiya kama yadhharu, kamar yadda yake bayyana ga kowa, laysa fiha ma yushiru ila tahrimir riba. Idan ka dubi wannan aya, ba wani magana haramcin riba, cewa dai aka yi in dai riba kake ba mutane don ka tara, ba zai taru ba, ko ba haka ba? Amma ba a ce maka menene ba, wanda ya ce haramu. In dai kana ba da riba ne domin kuɗin ya taru, to ba zai taru ba. Eh, to kaji, ba zai taru ba. Wa inna ma fiha isharatun ila bughdillahi lirriba. Abinda dai aka fahimta a wannan aya, Allah yana ƙin riba. Saƙon da ke wannan aya, Allah yana ƙin riba, Allah baya son riba. Eh, wa anna riba laysa lahu thawabun inda Allah, riba babu wata lada a wurin Allah. Fahiya idan mau'izatun salbiya, wa'azi ne da ke kishiyantar abin da ake yi. Ana ganewa, ana nuna maka cewa cin riba wani abu ne negative. Ana ganewa, illa ce babba cin riba. To wannan shine mataki na farko da Allah ya bi. Kuma kaga ai yanzu duk wanda yake imaninsa yayi ƙarfi, tunda Allah ya ce abin da kuke ci na riba, dukiyar da kuke ba mutane na riba, fala yarbu inda Allahi, fala yarbu inda Allahi, ba zai yi riba ba, ba zai yi yawa ba, ba zai taru ba a wurin Allah. Duk yadda za ka yi, in dai riba ce, sai ta kare. Shi yasa za ka ji ƙasashen da suka ginu a kan riba, ƙasashen Turai, za ce sun faɗa recession. Ba haka ake cewa ba? Sun faɗa kaza, sun faɗa kaza. Wallahi jama'a, masifa ce ta riba. Kuɗi ya ƙare, duk kuɗin da suke cutar mutane, kuɗi ya ƙare. Ka ji Najeriya, duk cutanmu da take yi a bankuna, ai ta cire mana kuɗi ko iri daban-daban, abu dai ba kan gado. Amma duk da haka Najeriya tana cikin talauci, bashi take ci. Ban san ko kun lura da wannan ba. Har kullum bashi ake mai, za ka ji an so bashi kaza, an sake an so bashi kaza. Ina kuɗin da ake tarawa na wannan fincen da ake yi? Ina yake? An taɓa tambayar kai akan wannan kuwa? Eh, duk wanda ya yi transaction sai an yi mai, eh, sai an cire masa kuɗi, kuma kuɗinsa ana mai da shi, ana juya kuɗinsa. Allah ya gyara zukatanmu.
Mataki na biyu, sai Allah ya saukar da faɗinsa ya ce fa bi zulmin min allazina hadu haramna alaihim tayyibat.
فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم
Wa bisaddihim
وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل.
wa akhdhihim To Allah ta'ala ya ce fa bi zulmin min allazina hadu, saboda zaluncin waɗannan Yahudawa, saboda zaluncin wa? Yahudawa. Allah ya ce haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, sai muka haramta musu wani abin da da halal ne, sai muka ware, sai muka haramta musu. Haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, sai muka haramta musu wasu abubuwan da da an halatta musu. Wa bisaddihim an sabilillahi kathira, sannan kuma da yanda suke tara mutane daga karɓar musulunci, kange mutane daga hanyar Allah. Sai ya ce wa akhdhihimur riba, da kuma karɓar mai riba. Allah ya ce dalilin cin riba Allah ya haramta musu wasu abubuwan da da ya halatta musu. Wa akhdhihimur riba, da karɓar riba da suke yi. Wa aklihim amwalan nasi bil batil, da cin dukiyan mutane da barna. Muna ganewa? Ishara ta farko da Allah ya nuna baya ƙaunar riba, ya ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. In dai riba ce ka bayar don ka a riƙa tara maka riba, Allah ya ce wannan ba zai tasiri ba, ba zai taru ba a wurin Allah. Abin da zai taru ya albarka, dukiyar da ake fidda zakka. Kaga yanzu Allah ya nuna baya son riba. A mataki na biyu sai Allah ya nuna zarginsa ga Yahudawa, har ma ya haramta musu wasu abubuwa da da halal ne, ba abin da ya sa ya mai ya haramta musu sai domin yadda suke ainihin cin riba. Wa hadhihi al-aya, ita ko wannan aya ta biyu, aya ta 160 kenan a cikin suratul Nisa, madaniyatun, aya ce yar Madina. Wa hiya darsun qassahu Allah subhanahu alaina min siratil yahud. Wani darasi ne da Allah ya ba mu labari daga tarihin Yahudawa, allazina harrama alaihim riba, wanda Allah ya haramta musu riba, fa akaluhu, sai suka je suna ci. Allah ya hana su cin riba, suka ƙi bari suka ci riba. Wastahaqqu alaihi la'anata wal ghadab, dalilin cin riba suka cancanci tsinuwar Allah da fushin Allah. Allah ya hana su, sun ƙi hannuwa, sun je sun ci, sai Allah ta'ala ya fushi da su, ya la'ance su. To wannan haramci da Allah ya kawo mana, kaga ana kiransa at-tahrimu bitalwihi la bitasrihi. Allah ya yi wannan haramcin ne, ya hana ta fuskan ishara. Allah ya ce mun haramta ma Yahudawa cin riba, sai suka ci riban. Wasu abubuwan da muka halatta musu sai muka da muka haramta, saboda mai hukuba gare su. Yanzu idan ka ji abin da ya faru da wani, idan mutum yana da hankali sai ya mai sai ya kiyaye. Don mai hankali shine wanda ya wa'astu da wani. Alkayyisu ba manitta aza bi gairihi. Mai wayau, mai hankali shine wanda ya wa'astu da wani, ba wanda ya wa'astu da kansa ba. Idan ka zama makanka wa'azi, ai ta ɓaci, ko ba ka ba? Sai da abin ya faru da kai kafin ka faɗaka, ai ka ga baka wa'astu ba kenan. Kamata ya ce gani ga wane ta ishi wane, ko ba haka ake cewa ba? Don haka nan Allah ta'ala yake ba mu wannan labari, kuma yana gwada mana haramcin riba, wato abin da kuke ce indirect, ba kai tsaye ba, ishara. Li'annahu hikayatun an jara'imil yahud, Allah yana ba mu labarin munanan ayyukan Yahudawa ne, jara'im. Wa laysa fihi ma yadullu dilalatan qat'iyatan ala anna riba muharramun al muslimin. A wannan aya babu wata hujja da take nuna qat'iyyan, yanke, babu wata hujja yanke da take nuna cewa riba haramun ne akan musulmi, babu wannan. Wa hadha nadhiru dawri Thani, wannan kaga shine iri ɗaya da mataki na biyu fi tahrimil khamr, Wajen haramta giya. Da Allah ya tashi zai haramta giya, wannan shine mataki na biyu. Yas'alunaka anil khamri wal maisir.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Sai ya ce
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Can ƙarshe.
وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك.
Jazakallahu khairan. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Mutane na tambayanka akan giya da caca. Qul, ka gaya musu, fihi ma ithmun kabirun. Akwai laifi babba. A wata riwaya ithmun kathirun. Akwai laifi da yawa. Wa manafi'u linnasi, kuma giya tana da dan wani amfani dan ana kasuwanci a samu ana kaza. Sai Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min nafihima. Amma zunubin da ake samu ya fi amfanin. Kaga wannan magana ce zuwa ga masu hankali. Duk abin da aka ce sharrinsa ya fi alkhairinsa yawa, kana buƙatar sai an ce ka bari? Ana ganewa? Ai mun mutu wannan aya a baya ko? To wannan mataki na biyu da aka bi wurin haramta giya, bayan magana farko sai aka kawo wannan a matsayin magana ta nawa? A matsayin magana ta biyu kenan. So don haka wannan shine mataki na biyu. A mataki na uku sai Allah ya saukar da faɗinsa dangane da abin da ya shafi waccan riba, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afa.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة.
Eh, Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, la ta'kulur riba adhafan mudha'afa. Kar ku ci riba kuna masu ruɓanyawa, kuna nunnunkawa, kuna ƙara wa mutum lodi akan lodi, bashi kan bashi, riba akan riba. Ko mutum nawa ne ya karɓi bashin banki aka zo aka yi gwanjon gidansa? Ko ba haka ba? Su ba su san tausayi ba. A karɓe gidan mutum saboda 'yan jari hujja ne. Bashin kawai ƙaruwa zai ta yi, ruwa kawai. To kaji ai wato ina ga menene ake nema abin nan, wani banki kwanan nan, bankin wane ne, Fiya Money ne ko me, ina ga 400,000 ne gata mala aka nema ko aka yi talab, riba nawa? 250,000 a cikin wata nawa? A wata 6. A baka 400,000 bashi a wata 6, ka ba da riba 250,000. Eh, wannan application ɗin da mutane ke karɓar kuɗi, Fiya Money, me kake siyarwa? Eh, me kake siyarwa? Abun dole sai mun kula. Mugayen mutane ne malam, fiye da yadda baka tsammani. Yahudanci ne tsantsa. Allah ya ce la ta'kulur riba adhafan mudha'afa. Yanzu wanda ya karɓi 400,000, 400,000 an karɓi irin wannan riba a hannunsa. Wanda ya karɓi miliyan 1, kaga kusan riba na nema ta kai miliyan. 400,000 an samu kwata miliyan. In ya kai miliyan 1 fa, kaga kusan 600,000 zai ba da ko bakwai, ko ba haka ba? Ka kalli yadda abin yake, wani irin percentage ne wannan ma na rashin hankali? E, ya wuce 50%. Don Allah ka duba ka gani. Wannan abin shi musulunci ya yaƙa. Jama'a mun fahimta? Musulunci ya yaƙi wannan ne. Daga cikin hanyoyin da Allah yake yarda da bawa, ya zama yana ba mutane bashi saboda Allah. Ana ganewa? Ya zama yana ba mutane mai bashi saboda Allah. Ka siyo motoci sababbi da keke napep, ka ce ga sunan, wane ɗauki, kai ma ɗauki, duk wanda ya mai da kuɗi ya riƙe. A yi rige-rige mai da kuɗi, za ka ga yadda Allah zai da kai. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man farraja an mu'minin kurba, duk wanda ya yaye wa mumini wani baƙin ciki, farraja Allahu anhu min kurabi yawmil qiyama. Allah zai yaye mai baƙin ciki a filin alkiyama lokacin da yake buƙace, lokacin da yake da buƙata a filin alkiyama. To yaya wani wannan keken da ka bashi kusan ka gama azurta shi, cikin wata 4 zai iya haɗa ma kuɗin shi, wata 4 kacal, so zai kawai ya biya kai riƙe.
Ya aiki dare da rana ya biya ka, ko mota ya biya ka. To biyan da zai maka ba komai ba ne, wanda Allah zai maka shine biya. Jama'a, muna ganewa? Don wani yana da kuɗin a ajiye a banki, duk da cewa mutanenmu kuma suna da ƙarancin kirki. An gane ai, ba za mu manta da ku ba kuma. Kar ku ji mun ce a taimaka muku, ba za mu manta da ku ba, saboda halin mutanenmu. An ba mutum 10, takwas ba a kwashe lafiya ba. A wannan garin wata rana ina karatu, na yi magana akan masu hali da rashin taimakawa. Na yi magana masu zafi. To kaji, a wannan garin ina wani masallacin Juma'a ina yin wannan bayanin. Wani bawan Allah ya ɗaga hannu ya ce to shi abin da yake so, yana so zai taimaka, amma ya zama ni ne zan tsaya a matsayin garanto. Wallahi ba abin dariya ba ne, yana da gaskiya. Ya ce ni yake so in tsaya, shi ba zai iya ja da mutane ba. Duk abin da ake so a zo a yi tsari zai taimaka, in bashi ne, in aro ne, in taimako, in ma a sayo mutum ya yi balance zai da za a yi, amma da ni za a yi ba da shi ba. Na ce a'a a'a, to ai ana son granto da yan wadata, ko ba haka ba? Ya zama granton da gaske. Amma granto yana hannu baka hannu akushi, ai kaga akwai matsala. Wannan bawan Allah ya ce dalilin da ya sa ya faɗa haka, shi ya yi aiki ya gama har ya yi ritaya, kuma gwargwado ɗan kasuwa ne. Akwai lokacin da ya yi wani kukan kura, ya sai wasu motoci farare irin 18 seater ɗin nan, sai da ya sai kusan guda 40. Haka ya siye su, ya kawo su garin nan. Waɗanda ya ba, ya ce da 'yan uwa da dangi da abokanai da waɗanda, ya ce kowa ya mai da kuɗi, a yi rige-rigen mai da kuɗi, duk wanda ya mai da kuɗi ya riƙe. Waɗanda suka mai da kuɗi lafiya lafiya mutum uku ne. Waɗanda suka fara suka ƙi baina wanda suka gudu da mota. Kaga yanzu ko na ɗau zafin wa'azi dole in yi mai, dole in dawo ƙasa in yi sanyi. Yanzu ina amfani, yanzu wanda suka yi wannan ba su kashe wa na gobe kasuwa ba? Ai ba duka mutum suka zama ɗaya ba, amma waɗannan an fara a rashin sa'a, an fara da mutanen da ba na ƙwarai ba. Da yadda mutum ukun nan suka biya, saura sun biya, yanzu zai ci gaba da yi ne, da ka dawo da kuɗin sai ya sai wata. Akwai wani ɗan uwa da yake laburta mana abin da aka yi irin wannan na amana a kusa da shi aka yi, tunda abin a garinsu aka yi kuma ya ba kowa sha'awa. Wani bawan Allah ne ga wani na zaune ba ya da mota, direba ne bai da mota, sai ya cire kuɗinsa sai ya sai mashi motar nan da ake ce ma Iron Boss, sabuwa fil. Wane e gashi ka nemi abinci, duk kullun za ka kawo kaza, duk sati ko duk kullun yadda kake so ka yi. Suka yi wannan amana, ce to shikenan wane, na gode, Allah ya ƙara arziki, na yi godiya. Aka ba shi mota ya fara. Bawan Allah nan sai ya duba ya ga samu a wurin ya yi kaɗan, da ƙyar yake biya. Da ya tashi sai ya buga duniya, ya tafi da motar. Aka kwashe kusan wata 2, wata 3, lokacin duk ba waya, ba labari, ba wanda ya taɓa ganin shi. Aka yi ta neman shi. Mai motan abin da ka fi ƙarfi ba za ka damu da shi ba. Wannan magana an batta ma, an batta. Wata rana sai gashi ya dawo cikin dare, cikin dare ya zo ya fakin motar nan a ƙofar gidan mai motar, ya sa aka wanke motar nan tas. Gari ya waye, mai mota da ya fito da asuba ya ga lalle wannan motar nan ce da ya bawa ne. Ya sake zuwa ya duba lamba, lalle motar nan ce. Ikon Allah, wane ya dawo da mota. Ya ce masallaci ya sallah ya dawo. Da gari ya waye kamar ƙarfe 9 na safe, sai wannan bawan Allah ya zo. Ya zo a tare da shi akwai buhu. Ce to ranka shi daɗe, ka yi haƙuri, kaji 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 kaji, na buga wajen nema, dole a rayuwa sai da nema. Yadda aka yi min wannan halacci, to bai kamata a samu gazawa daga wurina ba, to na tafi wurin nema. Ce to wani Allah ya sa albarka. Aka zauna aka buga lissafi, ya kawo kuɗinsa tun daga wancan lokacin har wannan lokacin. Ya ce to wannan duk kuɗin ne gashi, kowace rana ina ware kuɗinta ba na taɓawa. Sai kuɗin aka ƙirga sun biya motan har sun rage.
Kuma ga motar shi a ƙofa gida. Sai ce, to shikenan wani, na gode, na yi murna. Wannan mai arzikin nan ya tafi ya je ya sai mashi wata sabuwa ya bashi, ya ce wannan ya bata za a bayara sabuwa, saboda na ji daɗi. Shi ne mai ce to wannan da aka baka, in ka samu hali ka biya rabin kuɗin motar ka tafi da ita. Wannan shine amfanin amana. Mu zama wakilai masu amana, mu zama wakilai na ƙwarai. Mafi yawa wanda ya sai mashin ya ba da okada, ake jago mai okada, ba a kwashe lafiya. Mafi yawa kaso 190 ba a kwashe lafiya. In dai ka saya ka bashi, da wuya a kwashe lafiya. Shi yasa suke musu mugunta, suna ba su purchase. Mutum ita wahala, ita bauta, kun ba daidai ba ne. Don haka ya jama'a, mu yi abin da muke iyawa. Muna fatan waɗanda suke da arziki su zama masu taimaka ma wanda ba su da shi. Amma tsakani ga Allah akwai buƙatar mu sake lale a cikin al'amuranmu. Allah ka ba mu iko mu gyara. To Allah ta'ala ya ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Allah ce kar ku ci riba kuna ainihin masu ruɓanyawa ninkin baninki, kuna lodawa mutum ainihin nauyin bashi. Hadhihi al-ayatu madaniya, wannan aya ita ma Madina. Wannan mataki na uku muke ko na haramta riba. Kaga nan Allah ya ce kar ku ci riba, kaga magana haramci ai ya zo. Matakin farko ba a haramta ba, an nuna Allah baya son riba. Mataki na biyu an nuna maka an haramta ma Yahudawa dalilin cin riba ma ga irin ukubar da Allah ya musu. Kaga idan mutum ya zama mai hankali to zai bar wannan. To sai mataki na uku, la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Shi ma mun ji cewa Allah ya haramta riba, amma wani irin haramci? Sai ya ce wa fiha tahrimul riba sarih. A wannan aya qarara Allah ya haramta riba, walakinahu tahrimun juz'i la kulli. Haramci ne na wani ɓangare ba duka ba, ba haramci ne na gaba ɗaya ba. Idan ka kalli ayar ana ganewa, wato juz'i ne aka yi ba kulli ba. Li'annahu tahrimun li nau'in min riba, an haramta wani gefe ne na riba, alladhi yusamma ar-riba al-fahish, ana kiran shi ar-riba al-fahish, za mu ji a nan gaba. Wa huwa riba alladhi balaga fi shan'ati wal qubhi adh-dhurwat al-ulwa, adh-dhurwat al-ulya, wato riba ce wadda wajen muni, ribal fahish wajen muni ta kai kololuwa. To irin ta ce ribar da ake ci ninkin ba ninki. Shi yasa Allah ya ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku ci riba kuna masu ninninkawa, kuna masu rubanyawa. Wanda wannan wa balaga fil ijrami an nihayat al uzma haisu kana ad-dainu fihi yatazayadu. A irin wannan ribar da Allah ya ce kar a ci ninkin ba ninki, har kullum riba ce bashi akan mutum ya tazayad, karuwa yake. Ana bin ka bashi, a ƙara ma lokaci, a sake ƙara maka bashi, kaga bashin baya raguwa, ko ba haka ba? Bashin baya raguwa, ƙaruwa yake yi, hatta yusbiha adhafan mudha'afa, har ya zama nunkin banunki, nunkin banunki. Yudhifu an sadadihi kahil mustadin, wanda doran baya na wanda ya ci bashi baya iya biya. Yanzu an riga an jibgawa bayan wanda ake bi bashi, an jibga masa nauyin da baya iya biya. To kaji, Allah ya tsare mu da irin wannan riba. Wanda shi allazi stadana li hajatihi wa darurati, wanda ya ci bashi dan buƙatarsa da wani abu da ya taso mai na dole yasa ya ci bashi, lokacin biya ya zo ya kasa biya, sai kuma a zauna a ƙara masa. Yanzu waɗannan da suke baka naira 400,000 ko a ɗora ma 250,000, idan lokacin ya zo ka kasa biya, me ya kamata za a yi kenan? Sai a zo a maida ana binka 500,000. Malam, sai an waye gari wata ranka ce a cinikinka kawai a biya. Ko ba ka ba? Kai da kanka za ka ce a yi cinikinka a biya. To kaji, wa huwa yushbihu tahrim al-khamri fil marhalati thalitha, yayi kama da yadda aka haramta giya a mataki na uku, haythu kana tahrimu juz'iyyan la kulliyan fi awqati salah. Wanda kaga haramta giya a mataki na uku, Allah ta'ala cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata Wa antum sukara.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى.
Sai ya ce
وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
To karatun ya zo. Allah ta'ala ce la taqrabu salata wa antum sukara, ya ku masu imani, kar ku je sallah kuna cikin maye. Mai hankali lafiyayye zai gane shan giya haramun ne. Duk abin da aka kore ka daga masallaci domin sa ya nuna haramun ne. Duk da Allah bai ce giya haramun ba ce, sai ce kar ku kusanci sallah wa antum sukara, a lokacin da kuke cikin maye, sai kun warke daga mayen, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗi. Yanzu mai wannan me yake gwadawa? An haramta shan giya, amma haramci na me? Ba duka ba, an haramta lokacin sallah kaɗai, ko ba haka ba? An haramta lokacin sallah kaɗai, amma da daddare mutum ya iya sha kafin safe ta sake shi. Da safe mutum ya iya sha kafin azahar ta sake shi. Ana ganewa? Haka dai tunda ya jarabci kansa da shi. An fahimci wannan ko? To wannan kenan. To kaga wannan a mataki na uku, yadda aka haramta giya, an haramta ta cewa haramun ce, amma lokaci kaza, lokaci kaza, banda lokaci kaza. Kaga mutum da kanshi tun daga wannan lokacin wasu suka bar giya ne da kansu. To amma akwai wani sai an mai keke da keke, akwai yan keke da keke. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin kai zuwa mataki na huɗu dangane da abin da ya shafi haramcin riba. A mataki na huɗu shine ad-daur al-akhir, sai Allah ya saukar da haramcin riba, at-tahrimul kulli, haramci na ƙarshe na gaba ɗaya, alladhi la yufarriqu fihi alqur'anu baina qalilin aw kathir. Alqur'ani bai bambance tsakanin kaɗan, riba kaɗan ko mai yawa ba, gaba ɗaya duk wata riba ko kaɗan ko mai yawa sai Allah ya kawo ƙarshen ta. Wallazi tadullu nusus alkarima ala ko annahu qad katama fihi tashri'u samawiyya, Allah ya rufe shari'a da ya saukar daga sama bin nisbati ila hukumin riba, dangane da hukuncin riba. Faqad nazala qawluhu ta'ala, fadar Allah ta'ala ya ce yayi wallazina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Shikenan an zo ƙarshe. Allah ya ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, wa dharu ma baqiya min riba, duk wata dukiya ta riba da ta rage hannun wasu, Allah ta'ala ce ku batta, ku manta da ita, kada ku karɓa, kada ku ci. Daga yau ku bar riba in dai kun yi imani da Allah. In kuntum mu'mini, in dai ku masu imani ne, in dai ku mu'minai ne, to ku bar maganar riba. Shikenan yanzu an zo me? An zo ƙarshe, an gama. To kaji, to kaga wa hadhihi al-ayatul karima allati kanat al-marhalatu an-nihaiyya fi tahrim riba. Wannan shine mataki na ƙarshe na haramta riba, wanda ita ma ta yi kama da mataki na ƙarshe na haramta giya, wanda wannan mataki na huɗu, wato da Allah ta'ala ya haramta giya tahriman qati'an jaziman, haramci na ƙarshe wanda daga shi an gama an kulle, wanda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام. إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Sai ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ku masu imani, abin da ya shafi giya da caca da su kibau da duk abubuwan da ake na jahiliya, Allah ya ce rijisun min amali shaitan, datti ne daga ayyukan da shaitan yake sa kuna yi, abu ne mara kyau. Sai Allah ya ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisaci giya, ku nisaci caca, ku nisaci wannan. Kaga kenan yanzu Allah ya haramta giya haramci na ƙarshe. Duk wanda ya ƙara sha yayi mai ya aikata haramun, ya ƙetare iyaka Ubangiji. Jama'a mun fahimci wannan? To yadda aka bi mataki mataki aka haramta giya, Haka aka bi mataki-mataki aka haramta riba, kamar da muka ji aya ta ƙarshe, kuma za mu same ta nan gaba kaɗan. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku nisaci duk wani abin da yake riba ne, domin in kuka yi haka, in dai ku mumine ne, to ku yi haka, in ji Allah. To ita wannan riba, allazi haramahu Allahu nau'ani, ribar da Allah ya haramta, malamai suka ce kala biyu ce. Akwai riban nasi'a, akwai ribal fadli. Akwai riba ta ƙari, akwai riba ta fifiko. Haka za a ce ko? Riba ta ƙari, akwai riba ta fifiko. Muna ganewa? Riba ta ƙari da kuma riba ta me? Ta fifiko. Ita a riban nasi'a, riba ta ƙari, shine inna rajula ko ina ne yawa, yace allazi kana ma'rufun fil jahiliya, shine dai ribar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo ya tabbatar, yazo ya tadda ana ci lokacin jahiliya. Ana ganewa? Haka ya same su, irin wannan ya same su akai. Wa huwa shine ya qariduhu qardan muayyanan, mutum zai ba wani bashi sananne, 100,000 ko 500,000 ko miliyan 1 min almal ila zamanin mahdud, zuwa wani lokaci kamar wata 6 kenan, ko shekara 1 ko wata 1 ko wata 2, gwargwadon lokaci dai, ka shaharin aw sana, ko dai wata 1 ko shekara 1 misali, ma'ashtirati ziyadati, tare da sharɗanta masa ƙari, naziram tidadil ajal, shi ma ya riƙa ƙara masa lokaci. Muna ganewa? Zai sa masa sharaɗi, wane e, idan wata ya ƙare baka kawo mun kuɗi na ba, ya ba shi miliyan 1, ce za ka kawo mun miliyan 1 da 200 ƙarshen wata, ce na yadda. Idan ƙarshen wata ya baka kawo miliyan 1 da 200 nan ba, sun zama da 400, na yadda. Ana ganewa? Yanzu kaga ya ƙara loda masa mai lodi akan lodi, bashi akan me? Akan bashi. To kaji, lodi akan lodi. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari, Allah ta'ala ya ji kansa, yace inna ar-rajula fil jahiliyyati yakunu lahu ala ar-rajuli malu. Yadda abin yake shine, a lokacin jahiliya wani zai kasance yana bin wani bashi ila ajalin, zuwa wani lokaci, yana bin sa wani bashi sananne zuwa wani lokaci. Fa idza halal ajalu, idan lokaci yayi, talabahu minhu sahibu, sai ma abocin bashi ya zo ce to wane, e, yau ce, yau ne ranar alkawari. Sai ya zo ma da zungure da littafi, ko littafin mai alkawari, yau ne lokaci. Wa yaqulu alladhi alaihi dayn, wanda ake bin bashi sai ce akhir anni dainaka, ka jinkirta min bashinka, wa azidu ala malik, zan ƙara maka. Ka jinkirta min, zan ƙara maka. Ba haka ake yanzu ba? A mun ƙarin lokaci, ni kuma a ƙara min kuɗi. Sai a ce to yanzu maimakon 25% yanzu ya koma 50%. Haka ake, nisba ta me ta ɗaga. Falidhalika huwa riba adhafan mudha'afa. Wannan shine ribar da aka ce la ta'kulu riba adhafan mudha'afa, kar ku ci riba kuna masu riɓanyawa nunkin ba nunki, kar ku yi haka. Fanahahumullahu azza wa jalla fi islamihim anhu, sai Allah ta'ala ya hana su bayan sun me? Bayan sun musulunta. Qala Sabuni, Imamu Sabuni, ka karanta littafinsa Safwatu Tafasir, da yake shi malami ne na wannan zamanin, ya tadda banki kuma ya yi hulɗa da banki. Ga abin da shehin malamin suna daga cikin, yana daga cikin almufassirul asr a wannan dai zamani. Imamu Sabuni yana cikin malaman tafsiri na nunawa. Ya ce wa hadha nau'i min riba, wannan nau'i na riba, huwa almusta'malu al'ana fil banuk wal masarif, shine ake amfani da shi a bankuna bankuna da account account, banki banki. Mun gane magana shi? Na so in kawo maganar malamin zamani saboda malami shine zai duba ilimi, ya yi kiyasi, ya yi comparison kuke cewa ko, da wancan lokacin da wannan lokacin, domin kowane zamani Allah yana tada malaman wannan zamani. Muna ganewa? Wanda za su kalli nusus sai su fidda hukunci. Shi yasa za ga an yi rubuce-rubuce da suke da alaƙa da zamani. To wannan kuma za a nemo masu ilimin zamanin. Misali, yanzu za a yi wani bayani akan abin da ya shafi dakatar da haihuwa da sauransu. Malamin addini zai yi bayani a shari'ance, kuma yana buƙatar likita musulmi mai imani, ba kowane irin likita ba, likita musulmi mai imanin gaske Wanda zai iya faɗan gaskiya saboda Allah. Ana ganewa? Sai mai tambayoyi. Idan ya bashi amsa, shi kuma sai ya gini da nusus na shari'a. To yanzu haka in aka tashi magana da ya shafi banki, sai a samu malamin addini wanda ya karanta babin kasuwanci, babin hada-hada, sai a samu kuma wanda ya san ilimin zamani, ya karanta banki, ya san hada-hada kuɗi na zamani. Ana ganewa? Sai masa tambayoyi. Shi ma sai ya zama sharaɗi mutum ne musulmi mai tsoron Allah. Sai masa tambayoyi, abin da ya gina ya tsotsa daga saninsa, ya samu mutum ɗaya, biyu, uku, biyar, sai ya gina hukunci, sai ya fitar da ilimi. Muna gane yadda abin yake? Haka nan ba zai yiwu a yi abin kaɗai malamin kaɗai ba, da abin da ya karanta a littafi kaɗai, face sai ya jingina da masanin wannan zamanin. Kamar yadda yanzu za ka ga ana karanta Islamic banking and finance, ko jama'a muna gane wannan? Yauwa, na taɓa samu a garin nan wasu wanda suke karatun shari'a, wanda kusan su shida suna karatun shari'a. Duk lokacin da suka zo hutu za mu yi ta yin karatu da su, don suna buƙace da ilimin shari'a ne. Ana gane wannan? Suna buƙace da shi sosai. Mai ma'ana ba a samu asas ba. Wasu lokuta karatun yakan kama ka ne an baka admission dole. Ka je neman law kaza, sai a baka shari'a law, duk da ba shi kake so ba, da ka rasa ai gara ka yi. To wani sai ya samu kansa dole. To a wajen ɓangaren addini ba shi da jari. To wannan ba matsala ba ne, sai ka nemi malamai ka samu jari. Shi kullum musulmi yana ƙara neman ilimi ne. Ana gane wannan ko? Don ya buɗa saninsa. A matsayinsa na musulmi, sanin shari'a alkhairi ne gare shi. A matsayinsa na musulmi, sanin hada-hada kuɗi alkhairi ne gare shi. A matsayinsa na musulmi, sanin abin da ya shafi rayuwarsa alkawari, wato ya zama alkhairi gare shi. Jama'a, mun fahimci da abin yake? To shi wannan Imamu Sabuni yana cikin malamai masana ilimin shari'a wanda suka san addini, kuma sai Allah ya sa masanin ilimin zamani ne, sai ya zama an hada. Sai yake cewa irin wannan ribar da ake ba mutum kuɗi a riƙa ɗora masa, ya ce shine almusta'malul ana fil banuq wal masarif al maliyya, shi ake amfani da shi a bankuna da cibiyoyi na kuɗi daban-daban, haythu ya'khuduna nisbatan muayyana fil mi'a, yayin da suke karɓan wani certain percentage, za a ce ko nisba muayyana, wani percentage na musamman. Aka ce muayyan, wanda aka sanya, aka faɗa, ta yi 10%, ta yi 15%, ta yi 25%, ta yi 50%, ta yi ma 100%. Duk da yana da wahala mutum ya karɓi 100% don ya baka kuɗi. Ila zai iya zama abu mai wahala ko a ce mutum ya baka kuɗi ya ce za ka dawo da riba 100%, shine interest. Na ga ba za a samu wanda zai ƙure haka ba. Eh, ba zai yiwu ba, ya yi yawa abin ma ba zai ko da bankuna da gidajen giya da suke samun kuɗi na ɗan Sokoto ya ce gaban za ko ba haka ba. To ko su da suke samun irin wannan kuɗin ba su yarda da 100% interest, ya yi yawa. Dole a ɗan yanka masu. An fahimci abin? Ya yi yawa. Allah ya tsare mu. Eh, interest ɗin ba?
A nace ai ba su ke bankuna a tsarin da ake, ai ba su ke determining interest ɗin ba.
Eh.
Central Bank da gwamnati suke determining interest.
To yanzu su wannan da aka samu FairMoney da suke ƙarƙashin Wema Bank, da ana neman bashi a gurinsu, su ba mutum 400,000 misali, su sa 250,000, 250,000. Yanzu ya zama wani percentage kenan?
To wannan kuma
60 ko? To 60, kaga ina ga kaso 60 bisa 100 na interest, kaga ya yawaita.
A baka 400 a ce ka biya.
E, yanzu haka in kana da application ɗin kai applying, bashin farko za su iya baka irin 50,000, amma shi babu kuɗin ruwa, shigo shigo ne ba zurfi. Shi ba ko kobo interest, ba ko kobo interest. Yana nan Fair Money application ne ƙarƙashin Wema Bank. Ana fahimta? Idan suka baka wannan bashin na ɗaya, so yawwa, to na biyu akwai interest. To su suke faɗan yadda za a yi. To ban san su daga wa suka dogara ba, ko suna ma da license. Eh, ka san an sami yanzu Fair Money, an samu Moniepoint, kasu nan dai wasu abubuwa iri-iri. Opay da su Moniepoint da sauransu. Wannan abubuwan har kullum mutanenmu suna wani kuskure guda. A duk lokacin da za ku shiga wata hada-hada, malam mai Ahalar ya ce wa yas'al ulama, ko ba haka ba?
Haƙƙinka ne a yi maka bayanin hada-hadar da za ka yi a ilmance ka gane. Haƙƙinka ne a matsayinka na ɗan Najeriya, ɗan ƙasa, a yi maka bayani wannan hada-hadar da za mu yi da ku, yaya abin yake, me ya amfanin da zan samu, me ya amfanin da za ku samu, don hada-hada za mu yi, za mu shiga duniyan nema ne, ko ba haka ba? To yanzu wa'annan su kaga an yi applying ne suka nuna wannan, kuma suna so a biya cikin wata nawa? Wata 6. Jama'a, muna gane wannan? A yanzu haka a wayarka za ka iya applying, za ka gani. Ko da baka ka yi applying ne, sai za su baka option ka yi approve. In ka yadda, shi kenan, su turo maka account ɗinka in dai kana aiki da su. Idan baka yadda ba, sai ka ce a'a, sai ka fasa. To yanzu mutum yana cikin wani hali, ai wannan kashe kai ne. Abin ya yi yawa, tsananin ya yi tsanani, babu tausayi, ba tausayi. Ko da 50% ba tausayi, ko da 25% ma ba a tausaya ba, ba a tausaya ba. A riƙa tausaya wa al'umma. To shine mala yake bayani, ya ce shine bankuna suke amfani da shi a yanzu. Sukan karɓi wani nisba muayyana, wani percentage haka, wani lokaci ka khamsatin ko 5% au asharatin ko 10% fil mi'a. Kaga ko shi ma misali ya kawo da wannan, ta yiwu ya ɗaran ma haka ko ya gaza haka. Ana ganewa? Ya danganta da abin da aka yi ittifaki a kansa. Wa yadfa'una al-amwala ila sharikati wal afrad, sukan ba da wannan bashi ne zuwa ga kamfanoni da kuma individuals kuke cewa ko afrad, ɗaiɗaikun mutane. Ni ɗan kasuwa ne, zan riƙa siyo kaza, ina son bashi. Shikenan, sai a lissafa a ba mutum. Kaga yanzu wannan kusan ka ce irin su Jaiz Bank an yi maganin wannan ko? Da dai za ka kalli abin kamar dubara, amma gari shi idan ka je kana son bashi, za su tambaye ka me kake so, ce gida kake so, sai su sai gida, sai ka siya a hannunsu. Shikenan. Kuma yayi tunda sun sa kuɗinsu. Shi abin da musulunci yake so, kai ma ka yi mukhatara, ka shiga risk. Sa kuɗin su ma bai zama risk ba. To wannan shigar da suka yi, sai ka siya a hannunsu, amma kai ka siya ne bashi. Nawa za ku saida man? Zan saida muku kaza. Tunda sun zauna da malamai kuma suna da malamai masu ba su fatawa, kaga dole yanzu mu ba mu ne za mu ce eh ko a'a akai ba. Su waɗannan malaman da aka kira aka yi musu bayanin yadda tsare-tsaren yake cikakke fiye da mu yadda muka sani, ko ba haka ba? Kuma suka ba su waɗannan fatawa, to dole su magana su ita ce za a karɓa fiye da mu abin da za mu faɗa. Da haka ba sai mun sa baki kan me aka ce ba. Na kawo misali cewa kaga nasu ai an samu sauƙi. Za su iya sai maka gona ka siya a hannunsu, za su iya sai maka gida ka siya a hannunsu, ko su sai maka mota. Mota ana saida ta miliyan 3, sai su saya miliyan 3 da takardu da komi, ka saya a hannunsu miliyan 4, za ka biya a shekara 2 ko 3. Ana ganewa? Kaga wannan ciniki ne, ciniki kuka yayi maka ne ka saya. Su haka za su sai da nasu, domin mutum na iya sai da kayan shi miliyan 4, wanda zai sai da kayan shi miliyan 5, yana iya sai da kayan shi miliyan 1, ya danganta da yadda yake so ya sai da kayansa. In ya sai da, sai ka saya. Aƙalla da an fito daga can.
Za su cinikin kuɗi da kuɗi.
Ba sa yin kuɗi da kuɗi su ba mutum bashi, ba su yi. Shi yasa wasu abubuwan da ya shafi abin nan na abin da za ga ba sa yi. Su ba mutum kuɗi zalla.
Eh, amma sai kana albashi da su.
E, kuɗi zalla kamar yaya?
Kamar kana albashi da su, za ka iya applying bashi cash a baka.
Su ba, akwai ƙari, akwai ƙari. To kaga ya zama riba, ko ba haka ba? Na taɓa yin wani karatu a garin nan, na ce waɗannan bankunan na musulunci fa mu yi haƙuri da su. Ba musuluncin ya kafa su ba 100%, sai dai shi kullum idan wani abu ya zo zai rage ɓarna ko da ɗaya ne cikin 100, kamar da dattijan malami uba Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafata masa, ya ce idan akwai ɓarna 100 kana iya rage ɗaya ka zo ka rage. Shi ne fahimta wannan dattijo. Ka yi ƙoƙarin ka bar wa Allah saura. Ko da ka yi haka ka bar duniya, wani ya ɗora. Ba ka yi ƙoƙarin ka ba, kuma haka ya kamata. To wa'annan bankuna sun kawo sauƙi. Sannan daga ƙarshe ka sani Central Bank yana da dokokin da yake ba bankuna. Shi musulunci baka isa ya zauna ƙarƙashin ka ba. Kamar yanzu a ce za a yi shari'ar musulunci a wata jiha A Zamfara ko a Sokoto ko a Kaduna ko a Naija. Kaga wannan hira ce kawai. Duk wanda ya kawo wannan shi ma ya san ƙarya yake yi, ko kuma bai san shari'a ba, ko dai ƙarya yake ko bai san shari'a ba. Dalili kuwa, shari'ar musulunci kafin ka kafa ta sai tana da sojojinta, sojojinta ta yadda in wani ya dagare ta za a fafata, sai an tanadi masu kare ta. Kana da sojojinka? Eh, kaga ba za ka iya kafa ta ba kenan. Na biyu da za ka iya kafa shari'a, sai kana zama mustaƙillan, ka zama ƙarƙashin kanka kake, kai ba bindi ba ne, ba reshe ba ne kai. Ban san ko kun bayanci me nake son kawo ba. Misali, zaman kanka kake, yauwa, independent, kai ƙasa ne mai zaman kanka. Amma jiha independent ce? Ba ta zama independent ba. Na uku, sai an samu masdaru rizq, source of income ɗinka naka ne. Ba zuwa za a Abuja ba a raba kuɗin man fetur a baka. Kun fahimci matsalar? Amma a wancan lokacin in ka ce ba haka ba ne, wani sai ya kafurta ka wallahi. Kuma nan ba zai yiwu ba. Sannan abu ne wanda ba a iya ture shi sai dai da ƙarfi. Wani ba zai zo ya ce, "A'a, ni na yi stopping ba, I'm not interested." Baka isa ba, tsarin Allah ne baka interesting. Ai baka da choice, baka da zaɓi. Jama'a, mun fahimta? To haka nan ba za ka iya zuwa kai bankin musulunci a ƙarƙashin wani babban banki ba, shi kuma yana ƙarƙashin wani babban banki, ba zai yiwu ba. Saboda in ya ba da doka da ta saba shari'a, yanzu ya za a yi? Kuma dokokinsa da yawa sun saba mai shari'a. Kai ka ce baka cin kuɗin kaza, baka cin kuɗin kaza, can kuma an ɗebo kuɗin kaza ɗin an baka. Kaga dai an ƙi cin biri. Jama'a, muna fahimta? Amma duk da haka gara su Jaiz, su Taj da wasu windows da aka buɗe a FCMB da ire-irensu, gara su da wancan daka-dakan, dan da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Jama'a, muna fahimta? Sannan waɗanda suke aiki a bankunan nan, ya suke game da sanin musulunci? Ba sako kun fahimta ba. Ma'aikatan bankunan, ya sanin su yake game da shari'a? Domin ko a cikin musulunci ko a malamai ba kowa ke da ilimin sanin shari'a ba. Sai an samu wanda ya gurzu a fikihu, ya zauna a zaure, ya gurzu, ya sha su Askari, su Risala, Izziya da sauran littafai, Bidayatul Mujtahid, manyan littafai na sanin shari'a, sannan iya magana akan shari'a. Jama'a, muna ganewa? Duka me nake so in kawo, bankuna da ake kiransu bankunan musulunci suna ƙoƙari, amma ba sa iya mana maganin matsala 100%. Yanzu ka gani, a sani na ba sa mu'amala ta ba da kuɗi cash. To amma tun da yanzu an samu wani ɗan uwa ya ce suna yi, to kaga wanda gani ya kori ji. Ana ganewa? Akwai abubuwan su da ba za mu iya sani ba. Akwai lokacin da na gayyato su yan Jaiz Bank suka zo unguwanmu don yi wa jama'a bayani akan manufofin suna, an ce bankin musulunci ne, don mutane su hada-hada da su. Ni na gayyato su, kuma suka zo da ma'aikatansu kuma sun guda uku zuwa biyar. Muka zauna da su, suna magana, ina cikin ɓangarorin da aka yi hannun riga da musulunci. An fahimta? Da ya yi magana, ya yi magana, yadda ma zai pronouncing abin, san ba haka ba ne, sai dai ya yi ƙoƙari tunda ba ɓangaren shi ba ne. Kawai ya tsinci abin da ya yi karo da shi ne, amma ba ɓangaren sa ba ne, kuma ya yi ƙoƙari. Har ma yanzu yau ga musulunci ana tattauna shi, ai ci gaba ne, cewa ga yanayin an ma yadda akwai wani addini musulunci, amma yadda yana da tsarin kasuwanci, har ma ga tsarin ana so a yi. Duk wannan mu a wurin mu ci gaba ne, duk da ba a kai inda ake so ba, amma alhamdulillahi ala hadha taqaddum. Ana ganewa? Eh, wanda suka tafi, bayan sun ga bayani suka tafi, mutane suka yi ta zuwa mun gida. Labari ya zo kamar yadda aka faɗa cewa mutane sun zo daga Jaiz Bank sun kawo mun Ghana must go biyu cike da kuɗi, kowa yana zuwa ya karɓi nashi. Wallahi abin mamaki, wani abun yadda ka san almara, abin da aka yi a cikin masallaci, ɗakin Allah, a gaban jama'a, amma cewa aka yi an zo da Ghana must go biyu na kuɗi. Kaga wannan sai ka sa a zuwa kashe mutum mai da kokobo, ko ba haka ba? Wanda ya yaɗa wannan labarin yana iya zama dalilin halakan mutum. Ghana must go biyu na kuɗi wasa ne? Ai ba wasa ba ne. Wani akan wannan yana iya zuwa je shiryo maka kullalla, a ce a kai ma wani hari, kuɗi suna nan a gida a ajiye. To kaga wannan ba daidai ba ne.
Kuma ba wanda suke irin wannan sai al'ummar mu ta Hausa Fulani, mutanenmu. Abinda aka yi magana kana ji, in baka zo gurin baka tambayi wanda ya zo, in baka san labari baka bincika. Allah ya gyara zukatanmu. So da haka ya uwa, malam ya yi dogon bayani. Ana ba kamfani bashi, sannan ana ba al'afrad, wato mutane. Wannan banki kenan, duk dai a ƙarƙashin wace irin riba? Riban nasi'a, riba ta ƙari. Ba ita muke magana akai ba. Sai ɗaya riba, ita ce ribal fadl. Ribal fadl ita kuma riba ta fifiko. Wa huwa alladhi waddahatu sunnatu nabawiyyatul mutahhara. Ita kuma wannan sunnar Manzon Allah ta fayyace, sunnar Manzon Allah ta yi cikakken bayani. Wa huwa an yabi ash-shay'a bi nadhirihi ma ziyadati ahad al-iwadaini ala al-akhar. Shine mutum ya saida, wato a wayi gari mutum ya saida wani kaya da irinsa na nau'in abinci, sai a samu fifiko. Misali, gero da gero. A gero akwai dauro, akwai yawwa. To sai ka ce ina da wannan, ina son wannan. In ka kawo gero da gero ba ɗaya ba ne, dawa da dawa ba ɗaya ba ne, wake ɓulu-ɓulu, jan wake da farin wake duk ba wake ba ne? Muna ganewa? Ai dukansu wake ne. Da haka idan ka ba mutum wake ko ka ba shi gero mudu ɗaya, irin geronka zai baka irin nashi mudu ɗaya. Idan aka ƙara, riba ta shigo. Idan ba a san haka, ka sayi nashi ya sayi naka, a yi siya, ka biya shi kuɗi. Kai ne ka ɗebo dauro, wannan ya ɗebo ɗaya irin. Amma in dawa ne da gero, za ce to wane ina da gero amma dawa nake buƙata, to za ka bani mudu 2 in baka mudu 1? Ce eh, zan baka. To ya halatta ka ba da dawa mudu 2 a baka gero mudu 1, don kai bukace kake da geron. Ko ka ba da gero mudu 2 a baka dawa mudu 1, ko ka ba da shinkafa mudu 2 a baka wake mudu 1. Kaga ai jinsin su ya saba. Amma idan kala ɗaya ne kuma a ce a yi fifiko, shi ake ce ma ribal fadl, riba ta fifiko. To ban san yadda zan sa shi ku gane ba, ina ta son in saka shi yadda wannan mafi yawansa cikin abinci yake da abin da ake auna da kilo da ma'auni. Amma ina ga ai ya dan fito an gane ko? Yawwa, to wannan shi ma kaga ribar ta kasu kashi biyu. Akwai waccan riba da ake ƙagawa mutum bashi, ai ta narka mai bashi irin na bankuna. Kaga yanzu ina ruwan banki da gero? Ina ga ai ba su harkar gero. Yawwa, sai dai kila mutum ya buƙaci bashi kamar da suke bayarwa. Akwai wanda za su sai mai kayan mata ya je ya siyar, irin su kayan kwalliya. Akwai wanda za a je a sai mai tirelar gero, suna yi su sai mutum tirela guda ta gero, sai ta misali a miliyan kaza, shi kuma ya ɗora musu miliyan kaza, sai bayan wata 6 ko shekara ya kawo musu kuɗin, ko ya riƙa kawo kaɗan kaɗan, duka suna yi. To wannan kaga shine abin nan. Akwai wata ka'ida da malaman fiqihu suka sa, duk da cewa ya kawo misalai, ce an yabi akilan min alqamhi, ya ba da kilo 1 na ainihin wake din, ya karɓi kilo 2 na ɗayan. An gane wannan ko? Duk wannan dogon bayani ne, mun ji shi a baya. Sai ce ka'ida ta fiƙi, sai dai a ba da keke da keke, mudu da mudu, buhu da buhu, iyakarsa kenan, babu ƙari, waken suya da waken suya. Ana fahimta? Kowane daidai da daidai, a yi shi a haka. Wa idza ikhtalafa jinsani, in ko aka samu bambanci na jinsin, halla at-tafadul, ya halatta a samu me? A samu wannan fifikon, sai shi ma dunan nasa, ba tare da an yi wancan ninkin ba ninkin ƙari ba, ba za a yi ba, amma dai za a iya samun ainihin ɗorawa. To ala ayi hal, malamai sun yi bayanai da dama. Daga cikinsu akwai shi kansa Imamul Qasimi, wanda ya ƙara bayani akan wannan aya cewa allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Yace a yawmul qiyama, Allah yana magana filin alqiyama ne, kama qalahu ba'd sahaba wa tabi'in, kamar da wasu sahabbai da wasu tabi'ai haka suka faɗa. Eh, to kaji ya ce kullu man khabatahu bi yadihi fasara'ahu faqad khabatahu. Duk wanda ya doke shi da hannunsa, aka wayi gari an buge mutum, shine ake cewa khabatahu, ai sara'ahu. Ana ganewa? Kama ya takhabbathu shaytan, yanda shaytan yake doke mutum. To wanda yake cin riba zai tashi da shanyayyen jiki, kamar mutumin da shaytan ya buge shi, ko mutumin da aljani ya buge. Shaytan ana nufin aljani, wanda aljani ya buge shi saboda yanayi na shafa. To wannan kenan. Qala al-Kashaf, al-Kashaf yake cewa Wa i'tiqadi salafi wa ahli sunna, aqidar salaf da ahli sunna, anna hadhihi umurun ala haqa'iqiha waqi'atun. Wannan abu ne haka yake faruwa, kamar yadda Allah ya ce shedan na bugewa, kama ta khabbathu shaytanu ko, to shedan din yana bugewa din, kama akhbara shar'u anhu, kamar da shari'a ta ba da labari. Min zalika sihiru, akwai sihiri, akwai khabatatu shaytan. Akwai wanda za a mai sihiri hannun shi ya lauye ko jikin shi ya shanye, ba ana yi ba? Kaga wannan sihiri gaskiya ne, babu wanda zai ce sihiri ƙarya ne. Sihiri gaskiya ne mana, ana yi kuma yana faruwa. Haka nan shafar shaidan, shafar aljani gaskiya ne, yana yi kuma abin yana faruwa. Wa qala Sheikh Sa'aduddin At-Taftaz ko At-Taftazani a cikin Sharhul Maqasid yake cewa bil jumla, magana a dunkule, fal qawlu bi wujudil mala'ika, magana cewa akwai mala'iku gaskiya ne, wal jinni, akwai aljanu gaskiya ne, wa shaitan, shaidan, ya ce duk wannan mimman aqada alaihi ijma'ul ara, duk malaman sunna sun haɗu, mala'ika gaskiya ne, aljani gaskiya ne, shaidan gaskiya ne. Shi yasa Allah ya ce kama ya takhabbathu shaytanu min almas. Idan babu shi, Allah ba zai misalin shi ba. Akwai shi kenan. Muna gane wannan ko? Akwai wanda suke musun cewa ba a aljani baya shiga jikin mutum, ba a cire shi. Wannan ƙarancin karatu ne ko kusan zuciya. Aljani yana shiga jikin mutum kuma a yi mashi karatu, a yi masa addu'a, a cire aljanin. Wannan ya tabbata, babu ko shakka. Ana ganewa? Sai dai a wajen yin haka kar a shigo da wasu abubuwan da ba su. Amma tabbas aljani yana shiga jikin mutum, a yi masa karatu, a yi masa addu'a, kuma a ce aljanin ya fita, kuma aljanin ya fita. Jama'a, mun gane wannan? Kada wani mutum kawai ya zo ya ce ai babu. Ban sani ba bai nuna babu ba, ko ba haka ba? Ko ban iya ba bai nuna babu ba. To kaji wana taqa bihi kalamullahi wa kalamul anbiya. Kuma magana shaidani da aljani da mala'ika magana ce da Allah ya furta, mala'iku wato annabawa su ma suka furta. An samu hadithi na Safiya Ummul mu'minin, Safiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda, take cewa manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ash-shaytanu yajri min al-insani majrad dam. Shaidan yana yawo a jikin mutum inda jini yake yawo. Shaidan yana yawo a jikin bawa. Shaidan yakan shiga cikin jikina, yana shiga cikin jikinka. Annabawa ne baya samun shiga jikinsu, amma ni da kai shaidan na shiga jikinmu, kuma shaidan yana yawo a jikinmu duk inda jini yake shiga. Yanzu in ka fasa nan jini ba zai zo ba? To shaidan yana zuwa wurin. In dai jini na zuwa wurin, shaidan yana zuwa. Kenan akwai shaidan. Da wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2175, yana cikin Sahihul Bukhari hadisi na 2038, yana cikin Sahihu Ibn Hibban hadisi na 4499, yana cikin Sahihu Ibn Majah hadisi na 1452. Kaga malamai sun tabbatar cewa akwai mala'ika, akwai mai, akwai aljani. An samu hadisi na Ata Ibnu Abi Rabah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala li Abdullahi ibn Abbas, wata rana Abdullahi dan Abbas yake ce mani ala urika imra'atan min ahli aljanna, shin ba za ka so in nuna maka wata mata ba yar aljanna? Qultu, nace bala, aiko ina son ganin yar aljanna, a nuna min matan nan. Qala, ya ce hadhihi almar'atu sauda, kaga wacce mata bakan nan da kake ganin ta, to lalle yar aljanna ce. Wa in shi ko yar aljanna ce. Atatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama faqalat, dalilin da yasa na san haka, wata rana matar ta zo wajen manzon Allah sai take cewa inni usra'u ya rasulullah, ni ɗin nan aljanu suna buge ni, shedanu suna buge ni, suna sumar da ni. Usra'u, shedanu suna buge ni, shedanu suna sumar da ni. Wa inni atakashafu, wani lokaci ma idan shedanun sun buge ni nakan yi tsirara. Ana ganewa? Yanzu don Allah wanda ke cikin hankalinsa in ba aljani ba, wa zai wa kansa tsirara? Ai ba zai yiwu ba. Don haka ku daina musu wayanda suke da irin wannan. Lil asaf, abin zai baka mamaki, akwai yan Izala Jos, yan Izala Jos, sha'a aljani bai shiga jikin mutum. To gashi, ko ba haka ba? Ya ce usra'u wa takashafu fada'ullaha li, tace ya rasulullah ka roƙa min Allah. Kala ya ce in shi ita sabarti walakil janna. Annabi ya ce a'a, in kin so ki yi haƙuri Allah ya baki aljanna. In kin so ki yi haƙuri Allah ya baki aljanna. Ki yi haƙuri da ciwon, ki yi haƙuri na 'yan kwanakin rayuwarki da wannan ciwon, Allah zai baki aljanna. Idan kin so haka za a yi. Wa in shi ita da Allah an yu'afiyaki, in kuma baki so in roki Allah ya warkar da ke. Waye zai ce bai san aljanna? Ko cewa aka za a ɗauran ka yanzu a baka aljanna, to dama me? Ai buƙatan mai zuwa haji Ya yi ibada, ko ba haka ba? Yawa, don haka ya faru kawai. Qalat, ta ce asbiru, ta ce ya Rasulullah, na yi haƙuri, zan yi haƙurin. Faƙala, sai ta ce inni atakashafu, sai dai abin da ke damuna tsiraran nan da nake, ya Rasulullah. Fada Allah li Allah atakashafa, iyakacin nan amin addu'a kada in riƙa yin tsirara, amin addu'a. Fada alaha, nan take annabi mata addu'a, daga nan bata sake yin tsaraici ba. Amma su man nan bugun aljanun nan bata daina ba har ta mutu, kuma da ta mutu ba inda ta sauka sai aljanna. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 5652. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 2576. To wannan bugewar da ake yi, ai zalikal qiyamul mukhabbat, irin wannan miƙewa da mutum zai miƙe daga kabari ya koma ya faɗi. Wanda yake cin riba a duniya sai ya taso daga kabarinsa ranar tashi alƙiyama, ya tashi ya faɗi ya tashi, bai iya tsayawa, haka zai ta wahala. Me yasa? Bi annahum qalu, wani galatsi suka yi wa Allah, sun ce ai innamal bai'u mithlu riba. A'a, to ai kasuwanci da riba duk ɗaya ne, duka ba neman kuɗi ba ne, nan ma riba ce, nan ma riba, a'a duk ɗaya ne. Halla, me yasa ba a ce abin da innamar riba mithlul bai'i, ai abu guda ne, alhali ba ɗaya ba ne. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. So na so mu yi wannan karatu sosai, sai lokaci mana halinsa. Yanzu za mu yi gaba da za mu tattauna gaba, shine nau'ukan riba, anwa'ur riba, da bayanan malamai a kansa a taƙaice, saboda abu ne da muke buƙace da shi. Daga nan sai mu ɗora insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.